أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda ya daidai da 22 ga watan Zulka'ada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya daidai da 28 ga watan huɗu, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Juma'a, masallacin Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu a cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 43 a cikin wannan littafi. Kuma wannan muna nan a cikin Kitabul Iman, ci gaba da hadisai da muke karantawa da suke da alaka da imani da kuma abubuwan da ke da alaka na ceto da za a yi da abubuwan da ke da ahwal na filin tashin alkiyama. Sannan mun karanta hadisin guda biyu, za mu kuma karanta na uku da na huɗu, sai mu zo mu yi sharhin hadisin mu na gaba. Za mu yi sharhinsa saboda ya ƙunshi duka sauran hadisai da suke da alaka da wannan hadisin da muke za mu karanta dukansu. Mala ya ce babun dalilu ala dukhul da'ifatun min almuslimin aljannati bighairi hisabin wala azabi. Babi da ke tabbatar da akwai dalilai da ke tabbatar da cewa a cikin al'umman manzon Allah akwai wanda za su shiga gidan aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba ranar tashin alkiyama. Allah ka samu na ciki. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu يدخل من أمة الجنة زمرة منهم 70,000 تداء وجوههم إذا أتى القمر ليلة البدر. قال أبو هريرة: فقام عكاشة بن محصن الأسدي يرفع نمرة عليه فقال: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منه. فقال: اللهم اجعله منه. ثم قام رجل من الأنصار فقال: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منه. فقال: سبقك عكاشة. Wannan hadisi na Abu Huraira, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah buka su tabbata a gare shi ne masa bai ne masa eh cire ta. Manzon Allah buka su tabbata a gare shi yana cewa lallai ya ji manzon Allah Abu Huraira yana cewa manzon Allah ya ce cikin al'ummansa akwai wasu runduna da za su shiga gidan aljanna ba tare da hisabi ba kuma ba tare da azaba ba, kuma mutum 70,000 za su shiga gidan aljanna, fiskansu yana haske kaman daren 15 na wata. In wata ya kai kwana 15, kaga ya cika, haskensa ya cika. Haka manzo Allah duka su tabbata a gare shi ya faɗa, za su shiga gidan aljanna suna da wannan haske a fiskarsu. Wani ruwaya yake cewa Abu Huraira yake cewa faqama Ukasha bin Mihsan al-Asadi, Ukasha ibn Mihsan al-Asadi ya tashi yake yana daga tufarsa. Wasu ka ce wannan namaratan yana daga tufarsa kaman an yi ta ne da fatan dila ko kuma wani abu ne da yake da alaka da shi, wani riga ne da ya saka a jikin shi yana ɗagawa. Sai yake cewa manzon Allah me ka roƙa min Allah ya sani a ciki mana ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce kana cikin su. Wani ruwaya da ya zo kamar inda ya zo cikin ruwayoyi daban-daban, manzon Allah he da ya yi masa addu'a, daga baya manzon Allah ya ce to yanzu an tabbatar kana cikin su kai, aka ce kana cikin su. Da ya roƙa masa Allah, kaga ya ce mi ud'ullaha an yaj'alani min, kaga ka roƙa mun Allah, Allah ya sa ni ciki. Ashe kaga manzo Allah ba shi yake rabawa ba, shi ma ne me shi dai sanadiyya ne. In an baka zai ce mi Allah zai sanar da shi cewa an wani an bashi gidan aljanna, ka sa ni a ciki ya Allah. Sai manzo Allah ya ce Allahumma ja'alhu minni, ya Allah ka sa shi daga ciki. Daga baya kuma sai Allah ya ce mi yana daga ciki. Sun maqama rajulun min al-ansar, wani sai ya tashi daga cikin mutanen garin Madina ya ce ya Rasulullah, ud'ullaha an yaj'alani minni, ya manzon Allah ka sa ni in zaman na cikin su. Sai manzon Allah ya ce ai Ukashi ya riga ka. To me yasa manzon Allah ya ce masa Ukashi ya riga shi?
Bai ce masa bara'a ba, baka cikin su ba, saboda manzon Allah ya faɗi magana ne mai taushi saboda kar ya ce baka cikin su. Kaga wannan me ba zai ji daɗin cewa me shi ba ɗan aljanna ba ne. Amma manzon Allah ya gaya masa magana cewa ai wane ya riga ka, amma baya gwada cewa baya ciki. To ruwayoyi daban-daban sun zo, wasu suka ce a'a, ai manzon Allah ya faɗa ne saboda ana ganin shi wannan ɗin munafiki ne. Amma ruwayoyi sun tabbatar da duk da akwai maganganu a kansu cewa Ubada ibn Samit al-Ansari shine wannan, shine ya tambayi manzon Allah wannan. To kaga shi kuma baya cikin munafiki. Ruwayoyi dai duk da suka tabbata cewa mai ba munafiki ba ne. Manzon Allah ya faɗa ne ta yiwu dan ya rufe wata ƙofar da kar wani ma ya tashi, wani ma ya tashi, wani ma ya tashi. Zai iya yiwuwa haka. Kaga manzon Allah ya ce wani kai ma kana cikin su. To wani ma zai ce manzon Allah ni ba, kai ma kana ciki. To kaga me? Sai su iya karewa mu ba a zo lokacin da muke ci ba. Su malamai dai sun yi tafsirai daban-daban a ƙarƙashin wannan hadisin, maganganu ne da yawa wadda malamai sun kai kawo, kamar yadda cikin wannan littafi na Al-Bahr al-Muhit Sajjaj fi sharhi Sahih Muslim ibn Hajjaj na Adam al-Atyubi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, ya kawo maganganu daban-daban na malamai a ƙarƙashin wannan hadisin. Kuma wannan hadisi yana da hanyoyi daban-daban wadda ya zo, wadda za mu ɗan ji hanyoyin sai mu kuma tsallaka mu je ga hadisin da yake gaba, wadda sharhinsa shine za mu ji maganganun da yake wadda yake a ciki da sauransu. Wannan hadisi kamar yadda ya zo a cikin ruwayan Muslim, Bukhari da Muslim, kamar yadda ya zo wannan haka, to akwai ruwayoyin Muslim da suka zo da wasu maganganu daban da yake da alaka da wannan, kamar yadda Muslim ya kawo shi a nan ban hadisi na 217 yake cewa wa haddathani Harmalatu bin Yahya qala haddathana Abdullah bin Wahab qala akhbarna Haywat bin Shuraih qala haddathanahu Abu Yunus, Abu Yunus huwa Sulaym bin Jubair ad-Dawsi قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: يدخل الجنة من أمتي 70,000 زمرة واحدة منه على سورة القمر. Kaga manzo Allah yake cewa me cikin al'ummansa a za a samu mutum 70,000 za su shiga cikin gidan aljanna, tsakaninsu kowanne zumratan wahidatan, aini runduna runduna za su shiga me, amma wanda ga me yana haske kaman inda kake ganin wata take haske, haka za su shiga gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Kuma ya ƙara kawo hadisin ya ce qala haddathana Khalf bin Khalf al-Bahili qala haddathana Mu'tamir bin Sulaiman annahu qala an Hisham bin Hassan annahu qala an Muhammad ya'ni bin Sirin. Wannan da ya ce Muhammad kawai, in ya ce Muhammad yayin shiru ma bai ce ya'ni bin Sirin din ba ma dai ɗabi'a ce ta malamai na hadisi duka, duk inda kaga an ce Muhammad an yi shiru kawai ana nufin Muhammad ibn Sirin ne. Cikin kutuba duka in kaga an ce Muhammad kawai an yi shiru a dai cikin tabi'ai to ko kuma tabi'u tabi'u, to ana nufin Muhammad ibn Sirin ne. Wannan ɗabi'a ce da suka sawa ka'ida ce, kamar inda duk inda kaga an ce Abdullahi an yi shiru ko Abdullahi dan Mas'ud ne, amma in Ibn Umar ne za a ce Ibn Umar ko kuma ce Abdullahi dan Umar. In Abdullahi dan Abbas ne ma za a ce Ibn Abbas ko kuma Abdullahi dan Abbas. In Ibn Amr ne ma za a ce Ibn Amr ko kuma Abdullahi bin Amr. Amma in Abdullahi dan Mas'ud ne ko za su ce Abdullahi su yi shiru, saboda duk ya girmi wa'annan abadala din da ake da su a cikin sahabban manzon Allah ya burka su tabbata a gare su. Yake cewa manzon qala haddathana Imran bin Husayn. Wannan kaga hadisin Imran bin Husayn qala qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa yadkhulul jannata min ummati 70,000 bighairi hisabi. Cikin al'ummata mutum 70,000 za su shiga gidan aljanna ba tare da hisabi ba. Faqalu wa man hum ya rasulullah? Sai ka ce su waye ne ya manzo Allah? Qala hum alladhina la yatakawwanun wa la yastarqun wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan duka za mu zo mu fassarar wa'annan abubuwa da kalmomi da suke ciki. La yatakawwanun me wa la yastarqun wa ala rabbihim yatawakkalun. Fa qama Ukasha, Ukasha ibn Mihsan ya ce qala ud'u Allah an yaj'alani minhu, ka roƙa min Allah, Allah ya sani ciki. Qala sai manzo ya ce anta minhu, kai kana cikin su. Fa qama rajulun fa qala ya nabiy Allah, wani tashi ce ya nabiy Allah ud'u Allah an yaj'alani minhu. Fa qala sabaqaka biha Ukash. Kaga me irin wannan ruwaya bambancin dai kawai me su ne la yatakawwanun wa la yastarqun. Wannan ma wasu kalmomi ne da malamai sun yi maganganu daban-daban a cikin su. La yatakawwanu ay la yasta'maluna al-kawn fi al-ibtida'i wa hum ihraq al-jadal bi hadidin min maharatan wa huwa ilajun ma'rufatin indahum, wanda ana yin sa kamar inda za mu ce lalas da ake yi mu ana yin lalas madabbobi, ana yi wa mutane kamar wanda suke ƙauye, da ka ji Fulani suna cewa ciwon faɓɓoji.
Ana ce masa faɓɓoje. To ana yin lalasin da ake yin sa ba wani irin da ake na kurji ba ko maruru, a'a, shi wanda in an mutum yana fama da typhoid ya masa yawa ya dame shi. Akwai wanda za ga ana yin sa a ƙirji nan, akwai wanda kuma ba a yin sa a ƙirji, ana yin sa ne za a sa wuka ta yi ja a wuta, sai a ciro duk gaɓoɓin ka nan za a sassa ma a gaɓoɓi ne duka. Ana yin wannan ana yin sa duka a wanda yake harkan ƙauye ya sani. Wala yastarqun, kuma ba sa neman a musu ruqiyya in ba su da lafiya. Wani bai da lafiya ce a masa ruqiyya dan a masa addu'a ya warke, wannan su ba su yi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogaro ga Ubangiji. Amma duk da wannan ba haramun ba ne, halal ne ai. Amma za mu ci maganganun da malamai suka yi akai a hadisin da zai zo na gaba da sauransu. Imam Muslim ya ƙara kawa wa haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Abdul Samad bin Abdul Waris qala haddathana Hajib bin Umar annahu qala an Abu Khaysamah as-Saqafi qala haddathana Hakam bin al-A'raj anna Imran bin Husayn anna Rasul sallallahu qala yadkhulu al-jannata min ummati 70,000 bighairi hisab. فقال من هم يا رسول الله؟ قال هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يتقولون وعلى ربهم يتوكلون. Kaga ne samu kalmi la yastarqun ba sa yin, wala yatatayyarun ba sa yin canfi, ba sa yin canfi, wala yataqawwalun kuma ba sa yin abin da ya shafi lalas da sauran da abin da yake ciki, suna dogaro daga Ubangiji. Sannan ruwayan ta sake zuwa wa haddathani Qutaybah bin Sa'id bin Jamil bin Tarif qala haddathana Abdul Aziz ya'ni bin Abi Hazim annahu qala an Abi Hazim an Sahal bin Sa'id as-Sa'idi anna Rasul sallallahu qala la yadkhulunna al-jannata min ummati 70,000 bighairi hisabin wala 70,000 70,000 aw 700,000. Kaga ne me aka samu? Aw 700,000 ko kuma 700,000 ko 70,000 7,000 ko kuma 700,000 haka ya zo. La yadri Abu Hazim ayyuhuma qala. Shi Abu Hazim Salmatu bin Dinar su bi ne dama wancan satin muka fara. Salmatu bin Dinar wannan da yake ruwa daga Sahal bin Sa'id Sa'idi, wanda yake ruwa daga Abu da kuma ba sunansa Salman al-Aghar. Su ma su bi ne a cikin majority kutubus sita. In kaga wannan a tsakanin wa'annan su kadai ne suke ruwa daga Abu Hurairah ɗaya ɗaya kuma daga Sahal bin Sa'id Sa'idi, shine wannan, shine Salman al-Aghar, ay Sulaiman Salmatu bin Dinar sunansa. Al-A'raj kuma shi yayi ruwaya daga sauran malamai kuma sika ne, amincacce ne cikin wanda ya bar duniya hijira na shekara 140 dare bayan hijirar manzon Allah, kuma yana daga cikin wanda aka raja lahu jama'a. Imam Muslim ya rawaito masa hadisai guda 50 a cikin littafinsa. Ya rawaito masa hadisai guda 50 a cikin wannan littafi da yake ci. Yana ɗabakarsa kuma yana ɗabaka ta biyar ne a cikin ɗabakan tabi'ai. Ya ce kaga mi yayi wahami cewa mi, amma duk wanda suka rawaito hadisin 70,000 suka ce shine kadai ce 70,000,000, 700,000, 70,000, su 700,000. La yadri Abu Hazim ayyuhuma qala, bai kaga ya ce me shi bai sani ba wanne ne aka faɗa a ciki, 70,000 ko kuma me 700,000. Amma duk ruwayan hadisin da Imran bin Husayn da sauran sahabbai da suka rawaito 70,000 shine mafi abin da ya tafi. Mutamassikuna akidun ba'dhum ba'da, suna riƙe da junansu, sashi suna riƙe da junansu. La yadkhulu awwaluhuma hatta na farko ba zai shiga sai sauran kowa ya shiga ciki, a jere za su shiga. Wujuhahum ala suratil qamar lailatul badr, fiskan su yana haske fari tas kamar yadda kake ganin mi wata in ta kai rana 15. Kun ga mun sake samun wani mi fa'ida a nan da yake ne a iya wannan wayar da babu ta a ciki da sauransu da yake ciki. So sannan sai kuma ruwaya da ta zo na gaba, wadda ita ce ruwayar da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, wacce ita ne za mu ji yanzu a cikin wannan littafi da ya mu koma littafin mu ji hadisi. Mun ji hadisin Sahal ibn Sa'id al-Sa'idi, shine wannan da muka karanta, shi ma yana cikin littafin mu. An Sahal bin Sa'id al-Sa'idi anna Rasul sallallahu alaihi qala la yadkhuluna jannata min ummati 70,000 aw 700,000 la yadri rawi ayyuhuma qala mutamassikina akidun ba'dhum ba'da la yadkhulu awwaluhum hatta yadkhulu akhiruhum wujuhum ala surati al-qamar laylatul badr. Shine hadisin da muka karanta yanzu cewa daga Sahal bin Sa'id Sa'idi yake cewa manzo Allah bi su tabbata a gare shi ce mutanen al'ummansa mutum 70,000 za su shiga gidan aljanna. Ba kawai mutum iya 70,000 din ba, a masu kalan abubuwa daban-daban 70,000 din ake nufi, masu nau'in abubuwa daban-daban wanda yake ya kai nau'i 70,000 ake nufi.
Ba wai iya mutane kadai 70,000 in ka kadai ce zai yi wa hadisin in ka kele ce iya 70,000, kaga mai al'umman da suke da ba su da yawa. To za su shiga ko sab'atu mi'atu alf ko 700,000. Shi marawaicin hadisin ne ya samu wahami a ciki. Mutamassikina akidin ba'dhum ba'da, kowannen su suna jere, kowanne yana riƙe da hannun kowanne. La yadkhulu awwaluhum hatta yadkhulu akhiruhum. Na ƙarshe, na farko ba zai shiga ba har na ƙarshe ma ya shiga, dukan su za su shiga tare. Wujuhahum ala suratil qamari lailatul badr, fiskan su yana haske kamar yadda kake ganin daren 25 ranar ga wata, a ranar 15 kai, ranar 15 ga wata in ta yi kaga za ka ga ta bari kwal, komi ya riga ya gama cika abin da yake ciki. To sai mu karanta hadisin, sai mu dawo kuma mu ji abin da yake ciki na hadisin. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: أردت علي الأمم، فجعل يمر النبي معه رجل والنبي معه رجلان والنبي معه رهط والنبي ليس معه أحدا، ورأيت سوادا كثيرا سد الإفقاء، فرجعت أن تكون أمتي، فقيل: هذا موسى وقومه. ثم قيل لي: انظروا، فرأيت سوادا كثيرا سد الأفقاء، فقيل لي: انظروا هكذا وهكذا، فرأيت سوادا كثيرا سد الإفقاء، فقيل: هؤلاء أمتك، ومع هؤلاء 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب. فتفرق الناس ولن يبينوا له، فتذاكر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: أما نحن فولدنا في الشرك، ولكن آمنا بالله ورسوله، ولكن هؤلاء هم أبناؤنا. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هم الذين لا يتطيرون ولا يسترقون ولا يتكونون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة ابن محصن فقال: أمنهم أنا يا رسول الله؟ فقال: نعم. فقام الآخر فقال: أمنهم أنا؟ فقال: سبقك بها عكاشة. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas, idan Allah su tabbata a gare shi, ya ce shi da ma'aifinsa wata rana manzon Allah duka su tabbata a gare shi ya fito musu. Da ya fito, manzon Allah yake cewa me an bijiro min annabawa daban-daban, na gansu yau, na gansu a mafarki cewa wani annabin ya wuce, ma'ahu rajul, mutum ɗaya ne kawai tare da shi. Ka duba, ya ƙare da a wasu annabi ne shi, Allah ne ya aiko shi, amma babu mutum ɗaya ne imani. To ina kai yanzu in kana dan karantarwa don mutane ba su taruwa ka damu? Yanzu ka fara karantarwa, akalla ba kai shekara 2 ko 3 ko 4 ba ma kana yi. Wani ya fi shekara 10 yana yi, sai ka ga ana taruwa masa, sai ka ce kai saboda kai ba a taruwa, sai ka fara zagi da cin mutunci da faɗin munanan maganganu don me? Dan a taru. To kaga wannan mene haka da lada. Kar ka daga hankali dan ba a taruwa wajen karatu, ka yi haƙuri ka ci gaba. In dai dan Allah kake yi, to Allah zai, in jama'a ne Allah za su tara, Allah zai tara su, zaka tashi kuma baka da lada. Amma in dan Allah kake, ka ci gaba da yi. Ka samu duk in kai shekara nawa ma a samu mutum ɗaya ko biyu sun shiri sanadiyanka, wallahi baka da wani abin da ya fi ƙwaloluwa sama da wannan a rayuwa. Saboda a ce ka yi ba dan Allah ba, ka ƙare shekarunka kuma an taru amma kuma ka yi ba dan Allah ba, ka je kiyama kai za a fara sa a wutar jahannama. To me ribas? To kai haƙuri. Ga annabi da ya gama da'awa, amma mutum ɗaya ne imani. Wan nabiyyu ma'ahu rajulani, ga wani annabi mutane biyu ne suke bin suke tare da shi, za a wuce kiyama mutum biyu. Wan nabiyyu ma'ahu rahatun, wani annabi kuma mutum ba su kai 10 ba, ba su kai 10 ba suke tare da shi. Wan nabiyyu laysa ma'ahu ahadan, ga wani annabi ma ya ƙare da awarsa babu ko ɗaya, ba mutum ko ɗaya da iman da shi. Aka ce mutum ɗayan da aka ce wancan annabi shine annabi Nuhu, matarsa ce kadai ta iman da shi, babu ko ɗaya, shi ɗaya ne da matarsa. Ka duba ba shekara 950, kamsina aman, alfa sanatin illa kamsina aman, shekara 1000 babu 50 ne yana da awa, amma matarsa ce kadai ta iman da shi, suka tsallaka ruwa. Shi kadai ne ba halaka ba, shi da matarsa. Ka duba da kake gani, abu ne ba mai girma, shekara 1000 babu 50, kuma bai a aiko shi ba sai da yi shekara 40.
Hisabi. Kuma bayan shekara 1050 ba mu sani ba shekaru nawa ya ƙara a baya kamun halaka su. Duk wannan fa ya ƙare ga abin da ya faru. Wan nabiyyu laysa ma'ahu ahadan wa ra'aytu sawadan kaseeran, na ga wani duhu, manzo Allah ce na ga wani duhun jama'a saddal ifqa, iya ganinka babu abin da zaka gani. Manzo Allah ce faraja'tu an takuna ummati, sai na yi kwadayin cewa wannan al'umma ta ce. Sai manzo Allah ya ce masa, a ai wannan hadha Musa, fa qila hadha Musa wa qaumuhu, wannan Annabi Musa ne da mutanensa, ya sha wahala amma ga abin da ya zo da shi, shine mafi na biyu cikin wanda aka fi bi a cikin annabawa. Cikin annabawa kuma ba wanda ya sha wahala kamar sa cikin ulul azmi rusul, babu wanda ya sha wahala kamar sa. Ka bi tarihi ka gani. Cikin Qur'ani kuma ba wanda Allah ya ambata da kamar sa. Ya sha wahala da mutanensa, ana gama wannan sai wannan, ana gama wannan sai wannan, ana gama wannan sai wannan, ana gama wannan sai wannan. Allah ya turo manya-manyan dakkan kafiran duniya tare da Annabi Musa, suna tare da shi. Kaga akwai Fir'auna, shi mai mulki ne, shi mai mulki ne na gaske. Ga Ƙaruna, shi kuma kuɗi ne ke da shi. Ga waziri kuma Haman. To wayannan abubuwan guda uku dole ne ko Annabi Musa ya sha wahala. Ga banu Isra'ila kangararru ne su, ga kangararru ne su, ba su bin Allah. Kaga dole ne ya sha wahala. Ana gama wannan, ka duba fa an halaka Fir'auna, an tsallakar da su, sai suka ga masu bautar rago, masu bautar saniya, suka ce qala ya Musa ja'al lana ilahan kama lahu aliha. Sun manta fa jiya aka biyo su, sun sha wahala da kyar. Sun je dutse ne fa Annabi Musa ya bugi dutsen da sandan shi, kowane kabila ruwa ya bulbulo yake fita daga jikinta, ga inda za su sha. Kar ma a cincirin kar ma a cincirin. Ka duba fa Annabi Musa ya kwaci wani jiya na al'ummansa, da cuce shi ya ƙwace shi yayi har yayi naushi yayi kisa. Yau ma kuma na jiyan ya sake neman fitina, zai ya nemi taimakonsa zai ƙwace shi, sai ce masa kai ɗin nan ba ƙaramin mai neman faɗa ba ne wallahi, amma dai bari in taimake ka. Ca shin Annabi Musa da ka kashe ni ne kamar da ka kashe wani jiya? Ka duba. To labarin in ma jiya shi ya kisa ba san labarin ba, to amma yanzu wannan kuma labarin ya bayyana, kuma shi ya nemi faɗan jiya aka tare masa, yau ma kuma ya nemi faɗan ana kura tare masa. Haka ne wannan na daga cikin fitina da Annabi Musa ya sha wahala da su, al'ummansa ya sha wahala da su. Annabi Musa an kabi tarihinsa daki daki zaka samu abubuwa daban-daban. Amma manzo Allah ya ce ya zo da al'umma da yawa. Manzo Allah aka ce masa maƙila li unzuru, aka ce masa ka duba ka gani, fara'aitu sawadan kaseeran saddal ifa, na ga mutane da yawa du. Faqila unzuru hakaza wa hakaza, aka ce masa kalli nan da nan. Fara'aitu sawadan kaseeran, na ga mutane da yawa duhu. Faqila haula'i ummatu, aka ce masa alfaqa, ganin iya ganin kai ce me wannan, aka ce masa shine al'ummarka. Wa ma haula'i 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabi, a cikin su kuma akwai mutum 70,000 za su shiga gidan aljanna ba tare da hisabi. Sai manzo Allah kawai tashi ya shiga gida a musu, iya nan ya tsaya. Sai manzo Allah ya tashi ya shiga gida. Sai suka ce a, sai sahabbai suka ce amma na hannu, sai fa tazakara. Sahabbai suka zanna suna maganganu tsakaninsu, suka ce a amma na hannu, mu ɗin nan fa wulidna bil shirki, mu dai an haife mu cikin shirka ne, mu ɗin nan duka dai an haife mu cikin shirka ne, ba mu sani ba ala la'alla, walakin amanna billahi wa rasulihi, dai mun imani da Allah da manzansa, walakin haula'i hum abna'una, ala yayanmu ne da muka haifa a musulunci, su ne za su tsallake wannan abu, mu dai kan mun taba za su ne ke faɗa, saboda ɗaɗɗaya ne wanda bai su shirka ba. Walakin fa balaga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ji labarin ana wannan tattaunawa, sai ya fito ya ce humul ladina la yatatayyaru, su ne wanda ba sa canfi, wala yastarqu, ba sa neman a musu ruqiyya, wala yatakawwanu, Ba sa yin abin da ya shafi lalas. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga Ubangiji suke dogaro. Fa qama Ukasha bin Mihsan, Ukasha bin Mihsan ya ce, ana aminhum ana ya Rasulullah, shin ni ina cikin su ya manzo Allah? Fa qala na'am, kana cikin su. Fa qama al-akhar, sai wani tashi, aminhum ana? Qala la, sabaqaka biha Ukasha. Sai manzo Allah ya ce, Ukasha ya riga ka, Ukasha ya riga ka. A jahiliya ana kulle igiya ne a bishiya, sai a zo a ji haka tsuntsaye yadda suka yi, sai a ce to a ai yau akwai sa'a, yau gobe babu sa'a. To shi to wannan hadisin ya zo a cikin Muslim. Kamar yadda ya zo cikin Muslim, akwai wani abin da za ku ga cewa ruwayoyin hadisin za mu gani akwai wani ruwaya da za ta zo da wani kuskure a cikinsa, wanda za mu faɗi mene, wanda yake kamar ruwaya da take cikin Kitabut Tauhid, wanda take cikin Kitabut Tauhid akwai kuskure a cikinta. Ita wannan akwai wani kalmar da ne ba ta cikin hadisi, wanda za mu ishara a cikinta, ta zo cikin Musulun, za mu ishara a cikinta, za ku ji maganganun da malamai suka yi a kanta. Wannan hadisin ya zo a cikin Musulun 220 daidai a cikin wannan, a cikin Sahih Muslim. Kamar yadda ya kawo shi, akwai labari ne musamman da ya faru kamun wannan hadisin, kamun abin da ya faru shi kansa hadisin. Za mu karanto hadisin, in ya so sai mu ci gaba da fassarar da yake ciki. Wa haddathani Sa'id ibn Mansur qala haddathana Hushaym qala akhbarna Husayn ibn Abdurrahman, Hasin ibn Abdurrahman qala kuntu inda Sa'id ibn Jubair faqama faqala ayyukum ra'a kawkaba alladhi inqada al-bariha? Faqultu ana. Thumma qultu ama anni lam akun fi as-salah walakin ladagani. Faqala famadha sanat? Qultu istarqaytu. فقال فما حملك على ذلك؟ قلت حدثني حديث الشعبي حدثناه شعبي. فقال وما حدثك الشعبي؟ قلت حدثني أن البريدة بن حصيب الأسلمي أنه قال لا رقى إلا من عين أو حمى. فقال قد أحسن من انتهى إلى من سمع، ولكني حدثني ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عرضت علي الأمم فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم، ورأيت نبيا ومعه رهط، والنبي ومعه رجل والرجلان، والنبي ليس معه أحد. إذا رفع لي سوادا عظيما فظننت أنه أمتي، فقيل لي هذا موسى صلى الله عليه وسلم وقومه، ولكن انظروا إلى أفقاء، فنظرت فإذا سوادا عظيما، فقيل لي انظروا إلى أفقاء آخر فإذا سوادا عظيما، فقيل لي هذا أمتك ومعه 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ولا عذاب. ثم نهد فدخلت منزلي فقاد الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. فقال بعضهم فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم فلعلهم الذين ولد في الإسلام ولن يشركوا بالله، وذكروا أشياء. فخرج عليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما الذي تهرجون فيه؟ فأخبرهم فقال هم الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون ولا على ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال ادعو الله أن يجعلني منهم، فقال أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال ادعو الله أن يجعلني منهم، فقال سبقك بها عكاشة. Anan abin da za mu karanta kawai farkon isnadi. Sa'id bin Jubair wata rana suna zanne, sai ya ce waye a cikin ku ya ga wani tauraro da jiya ya faɗi da daddare? Sai wani ya ce a ni ne na gan shi, amma ku sani ba sallah nake ba wannan lokacin, kunama ce ta cije ni. Sai na yi, ya ce to me kai ta cije kai? Ce na yi karatu ne, na yi mata ruqiyya. Ya ce to me yasa ka kai wannan? Ya ce na yi ne saboda hadisin da Sha'abi ya gaya mana. Amir ibn Shirabil Sha'abi cikin mahaddata na duniya da aka yi, ya ce wa ma haddasa ka Sha'abi, to me ya gaya ma Sha'abi? Kala ya ce an Buraida bin Husayb bin Hasib, daga Buraida bin Hasib bin al-Aslami annahu qala, ya ce la ruqa illa min ayn, ba a yi ruqiya ya face me na me ido, ainin shine ne abin da ake ce masa kambun baka ko huma ko kuma zazzaɓi. Fa qala qad ahsana, ya ce lalle qad ahsana man intaha ila man sami'a, lalle ya kyautata wanda ya ji iya abin da mutum ya ji. Yanzu kai iya abin da ka ji, iya abin da ka sani kenan. To in ma baka ji wani abu daban ba, ka gani wani abu ne daban, kowa ya faɗi iya abin da ya ji. Shikenan sai ya ce mi lallai ni na ji Abdullahi dan Abbas yana cewa manzo Allah wata rana an bijiro masa al'umma, ya gansu, ya ga wani annabi mutum kazan daban-daban, To sai mu je ƙasa inda yake ne. Fa qala ba'dhum, suka yi maganganu tsakanin sahabban manzo Allah. Anan za ku ji cewa bari ku ga abin da yake ciki. Manzon Allah muka tabbata gare shi yake ce fa qala, manzon Allah ya ce mi anan ƙarshe za mu je. Manzon Allah da ya fito ya ce mi fa kara da nabi rasul sallama fa qala man ladhi tahduruna min, me kuke tattaunawa? Amma manzon Allah ya ga musu haka da yazo ya samu kansa. Fa qala fa akbarahum fa qala, sai manzon Allah ya ce humul ladina la yarqun. To kun ga wannan kalma la yarqun, ba sa yin ruqiyya. To wannan kalmar ce kuskuren da take ciki. Humul ladina la yarqun sune wanda ba sa yin ruqiyya. To manzo Allah yana yin ruqiyya, manzo Allah yana yi, kuma manzo Allah ya ga wasu sahabbai sun yi, kuma ya tabbatar da abin da suka yi daidai ne. To zai yi a ce manzon Allah ya faɗi wannan kalmar a cikinta da sauransu. To wannan shine duk cikin marawaita hadisin ba wanda ya rawaito da wannan kalmar sai shi kadai, wannan ruwaya. To anan malamai sun yi maganganu daban-daban, amma za mu ji ba ra'ayin mu zan fara ba, za mu ji mai malamai suka faɗa. Ka gane cewa akwai kalmomin da malamai suka iya fahimtar cewa wannan kuskure ce kuma wannan dalili ce. Kaga manzo Allah humul ladina la yarqu, amma muttafaqa alai kaga me ba wannan wala yastarqun ko manzo Allah ce ba a musu ruqiyya, wala yatatayyarun ba sa yin canfi, wa ala rabbihim yatawakkalun. Fa qama Ukasha bin Mihsan inda hadisin yazo kenan. To wannan hadisin malamai sun yi maganganu a kansu da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. Shine zamu je kawai sharhin da yake ciki na hadisin, malamai da suke maganganu a kan abubuwan da yake ciki. Annahu qala la ruqa, da yace la ruqa illa qala ibn asir, ibn asir ar-ruqa al-mu'awwidhatayn allati yarqa biha sahibu al-ifk. Shine ruqiya da ake shine ne qul huwallahu ko kuma qul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nas da ake ruqiya da su guda biyu. Sune au huma kuma ciwo da yake damun mutum, ko kunama ta cije shi ko kuma me ko wani ciwo daban da yake ciki. Yace ni naji Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah muka tabbata gare shi an masa bijiro masa annabawa mubaniyan lil maf'ul ay ala bit tashdid al ya'i al umma bil raf'i ala annahu na'ib al fa'il uridat ay tanbihun qad bayyana Abbas bin al Qasim بموحدة ثم مسلثة وزنها جعفر فيه رواية عن حسين بن عبد الرحمن عند الترمذي والنسائي أن ذلك كانت ليلة الإسراء. أي من ذا يا wannan abin ya faru ne a daren lailatul Isra da Mi'raj. Lamma usra bin nabi ja'ala yamurru bain nabi wa ma'ahu wahid. Shine me abin da kaga me bidiro mana nan yanzu, ashe manzo Allah yayi ne a lokacin da Isra'i da Mi'raj da shi. Qala al-hafiz ibn Hajar yake cewa me fa in kana dhalika mahfuzan, in ya kasance wannan abin tabbatacce ne, kana fihi quwwatan liman zahaba ila ta'dil al-isra. To yana daga cikin wanda suka ce an yi Isra'i da manzo Allah ba su ɗaya bane. Wasu sun faɗa haka. Kun ga wani iskali. Wa annahu waqa'a bil Madinati, ya faru a Madina, alladhi waqa'a bil Makka, ya faru kamar inda ya faru a garin Makka. Faqad waqa'a inda al-Ahmad wal Bazzar bi isnadin sayyabu a cikin ruwayan isnadina Musnad al-Bazzar da Musnad Imam Ahmad. Qala aqarrna al-hadith, hadisi inda yazo inda Nabi sallallahu alaihi wasallam indana alayhi faqala uridat alayya al-anbiya laylatan mimman ma'ahu فجعل النبي يمر ومعه ثلاثة ولا النبي يوش متون وما والنبي يمر ما معه سبع واسمه أنك أن يسلمش. وفي الحديث جابر عند البزار يا ذو أتكين رواية البزار حديث جابر بن عبد الله أتكين مسند ناشي yace abu tsana Rasul sallama ala salatu isha, manzo Allah wata rana ya daɗe bai shigo na sallah, ya zo na sallah isha ta nama ba'du har wasu suka yi bacci, man kana bil masjid wanda suke masallaci. فقال والذي يتحرى من هذه المسألة أبن لك أن الإسراء الذي وقع بالمدينة ليس فيه ما وقع بالمكة، بعد ديني أبن دي فارو على مكة إسرائيل من استفتح أبواب السماء باب بابا بابا ولا كبر قبور السماء ولا من اتقاء الأنبياء بحدود أنما كل واحد في السماء ولا مراجع منه بات على أبن لك وأن المراجع مع موسى بما يتعلق بالأرض السلواء سلا ليمس ولا في طيبة تكفيفا وسائر ما يتعلق بذلك إنما تكورر قضايا كثيرة سواء كان رآه النبي صلى الله عليه وسلم فمنهم بمكة الباء ومنهم بالمدينة بعد الهجرة. من لا يا إيه جني أما فرقيني أبن لي كده تبت. قال جامع الله عنه قد أجاد الحافظ في هذا التحقيق فتقدم أن الأصل عندنا عدم التعديل الإسراء. أبن لي أصل شنو إسراء سودية لمن يتبع وذلك الإشكال في تعديل المراجع النبي صلى الله عليه وسلم لربه بعد ما قال له. كاغني Tabbacin cewa manzo Allah ya komawa da ya dinga yi cewa ya koma ya dawo, ya koma ya dawo, har aka rage masa sallah. Abin da ke ciki shine fa hadha huwa alladhi yamna'u al-qawl bit ta'dil, shine abin da ke hanawa a ce an ya faru daban-daban. Ma kilal min zalika fala mani'a min sabata bin naql sahih, amma da in ya tabbata da ingantaccen hadisi za a tabbatar da haka. Manzo Allah ce fara'aytu nabi wa ma'ahu rahatu bidammir ra tasghiru ra rahatu wa huwa al-jama'a duna al-ashara, bas kai 10 ba, su ne ba su kai 10 ba. Wal jumlatu fil mahalli nasbi ala al-hal ay min an-nabi, cikin annaba, wan nabi wa ma'ahu rajulun war rajulan wan nabi laysa ma'ahu ahad, ay li adami man amana bihi, saboda wanda ba su suka imani da shi fi dunya, a iman a duniya. Wa fi riwayat al-Bukhari fa akadha an-nabi yamurru ma'ahu al-umma, wai al'umma yana wucewa dan al'umma ne da shi, wan nabi yamurru ma'ahu nafar, wasu kuma yan kadan, wan nabi yamurru ma'ahu ashara, wasu annaba yana wani annabi yana wucewa mai mutum 10. Wa fi riwayatin faja'ala an-nabi wan nabiyina yamurruna wa ma'ahu rahatun, wani annaba da annaba suna wucewa mai dan kadan kadan. Wa fi hadith Ibn Mas'ud, hadith Abdullah, faja'ala an-nabi yamurru wa ma'ahu salasa, wani ruwaya na Abdullah dan Mas'ud wasu suna wucewa mutum uku ne tare da shi, yamurru wa ma'ahu subyan, wani yan yara ne kadan suka bi shi. Wan nabiyyu yamurru wa laysa ma'ahu adam, ga wani annabi ma ya wuce babu kowa tare da shi, haka ya wuce shi kadan sa. Fatabayyana min hadhihi riwayat anna al-anbiya yatafawatuna fi adad al-ittiba'i, wallahu ta'ala alam. Kaga ne wannan ya tabbata mai cewa annabawa suna gurgudun ne adadin wanda suka bi su daban-daban, ba duka kowa da kowa bi su, shine abin da yake ciki. Wasau ne idh rafa'a li sawadan azim, sai manzo Allah ce sai na ga wasu duhu mai yawa. Fa nadara wa fi riwayat al-Bukhari fa nadartu fa idha sawadan kaseeran, shine wanda muka karanta. Fara'aytu sawadan kaseeran saddul ifqa wasaddu diddul bayda, an rufe shine duhun yayi yawan da har ma ba a iya gane cewa kaɗan ɗinsu a yawansu, kaɗan ɗinsu. Kasan in mutane suka yi yawa zai zama da a samu ne duhu guda a gani. In al'umma sun yawa duhu ake gani, ba za ka ga cewa hasken ba, saboda yawan jama'a yakan jawo ko da akwai haske kaga duhu yayi yawa. To wannan na cikin abin da aka faɗa. Wa huwa shakhs alladhi yara min ba'id, wanda yake ne kallo daga nesa ake gani. Wa wasafu bil kasir isharatun ila anna al murad bil jins la wahida, ba mutum ne. Wa ka fi riwayatin mala'a al afqa, ay wal afqa nahiyatun, ba iya ganin ƙarshen su ba. Wal murad huna nahiyatu sama, ya riga sun dubi ko ina da ko ina. Wallahi ce fa zanantu annahu ummati fa qila hadha Musa wa qaumi, na yi tunanin cewa al'umma ta ce, ya ce a wannan Musa ne da mutanen sa. Wa fi riwayatil Bukhari qultu ya Jibril, manzo Allah ce ya Jibril, haula'i ummati, wannan al'umma ta ce. Manzo Allah ya tambayi mala'ika Jibril, fa qala la, aka ce masa. Wa fi riwayatin faraja'tu an takuna ummati, sai na ji kwaɗayin al'umma ta ce kamar yadda ya zo nan. Fa qila hadha Musa wa fi qaumihi, Annabi Musa ne da mutanensa. Wannan na tabbatar mana cewa me a cikin annabawa duka bayan manzon Allah ya Annabi Musa suka kowa yawan jama'a. Shine wa fil hadith Ibn Mas'ud inda Ahmad hatta marra alayya Musa fi kakabin min bani Isra'il, ya ce ne manzo Allah ya ce har lokacin da Annabi Musa ya zo ya wuce tsakanin shi da al'ummansa runduna runduna a cikin bani Isra'il. Fa ajabani, sai abin yaban mamaki. Fa qultu man haula, sunan suwaye ne? Fa qila hadha akuka Musa, wannan dan uwanka ne Annabi Musa. Ma hu banu Isra'ila, tare da banu Isra'ila. Wal kakabu bi fathi al kafi wa yajuzu dammuha bi adam wahidatin, huwa al jumlatu huwa al jama'atu min an-nas, shine dunkulan al'umma al'umma suke wucewa. Idza andara ba'dhum ila ba'd, in al'umma wannan rundunar su wuce, wannan su wuce, shine kakabin kakabin ɗin nan suke wucewa, shine suka wuce runduna runduna. Walakin zuru ila al-afqa bitadammara ay annahiya min al-ard, ka duba gefen nan da kake gani na kasa, ka duba sama ma. Wal murad wal jam'u afqa wan nasbu ilayhi afqa radd ila wahid, ana yawan jama'a. Fa qila rubbama afqa bi takfifi takfifu ala ghairi qiyas, aqahuma Ibn as-Sakan wa ghairi. Fa nadara ila fa idha sawad al-azim, yana duba na duhu. Wa fi riwayat al-Bukhari fa idha sawad al-kasir ila fa qila li unzuru ila al-afqa afa, ka duba nan gefen ma. Manzo Allah ya duba sai aka ce mala'a, duk sun cika kawai. Wa fil hadisi min fa idza afqan qasadda bi wajhi ar-rijal, duka ya cika ko ina da fuskan mutane. Wa fil lafzi li Ahmad fara'aytu ummati fala mala'a lisaha wal jabal, manzo Allah ce sai na ga al'ummata iya cikan da suka yi ba inda ake iya ganin su. Fa ajabani kasratu, sai abin yaban mamaki yawan jama'a wa hay'atu, da kuma inda suke tahowa da hay'arsu da cikansu.
Faqila uridat ya Muhammad, ya kai Muhammad, gashi na al'umma ka an bijiro maka su. Fa qultu na'am ay rabbi, sai nace ai ya Ubangiji na. Kaga me manzo Allah ya ce ai rabbi, kaman zai roƙa wa al'umma ta shi, zai roƙa wa al'umma sa. Tambihu, malai ce ga wani abu kadishtakala Isma'ili, Imam Isma'il yayi samu iskali a cikin kaunuhu lan ya'rifu ummatu hatta zanna annahu ummatu Musa. Kaga me ya ce? Kaga manzo Allah yayi bai iya gane al'ummarsa ba, har yana tunanin al'umma al-Musa al'ummarsa ke. Kasabata min hadisi Abi Hurairah, kaifa ta'rifu liman tara man lan tarahu min ummatik. Sai ka ce masa ne ai ya zo hadisin Abu Hurairah, ya da ka gane al'umman ka wanda baka san baka gansu ba? Innahu ghurran mu'ajjilina min asar al-wudu, za gane su da mai guraben alwala. Wa fil lafzi simi'a laysat li ahadin ghayrihi, zan gansu da irin fiskokin hasken su da ne wanda babu wanda yake da irin su ba su. Wa ajaba bi anna ashkas allati ra'ahum bil ifki la yadruku ma'ahum illa kasrati min ghairi tamyiz al a'yan. Saboda me na gwada cewa manzo Allah bai iya gane su ba saboda yawan su ya kai yawan da ba zai ma iya gane su ba. Shi yasa ya faɗi wannan magana. Kaga babu iskali cin karo da wancan hadisin kenan. Ku fahimci me yasa yayi raddin wannan magana? Yayi raddin ta ne saboda wanda suke kare ta hadisan manzo Allah, to ai wannan hadisin ya ci karo da wancan. Ya da ce manzo Allah bai san al'ummarsa ba, kuma kun ce a can ya san al'ummarsa zai gane su. Kun fahimci abu? To shine iskalin da yake ciki. Sai aka warware. Yanzu kaga dan shi'a zai ce ma to ai ga ma al'umma ma bai gane su, ko me kare ta hadisi? Sai ka ce to a to ai baka fahimci hadisin ba. Yawan mutane in suka zo zaka iya kama ka gane su sai sun zo kusa da kai. To amma wannan a nesa manzo Allah ya hango su. Kun fahimci abu? To wannan na daga cikin abubuwan da yake ciki. Wa ajaba bi anna ashkas allati ra'ahum fi al-ifti la yadriku ma'ahum illa kasratihim, saboda yawan da ya gani min gairi tamyiz al-ayat, ba tare da ya bambance su ba. Wa amma hadisi Abu Huraira fa mahmulun ala ma idza qaruba min. Kaga me hadisin kuma ai manzo Allah in sun zo kusa ne zai iya gane su. Wa hadha kama yara shaksan ala ba'id, kamar yadda zaka hango mutum a nesa ne ba za ka iya gane shi ba ne ko ba shi ba ne, sai ya zo kusa da kai kuma zai gane cewa ai wani ne dama. Kun yi da wani yana zuwa, kai kuma kana tsaye nan bakin masallaci kana jiran sa, sai ka hango shi a ɗaya can kwanan nan dab da bakin titi, ka hango wani na zuwa, za ka iya cewa shi ne, amma in ya zo sai ga ba shi ba ne. Za ka iya cewa kuma ba ka ina ganin wani ba shi ba ne, saboda ko misali irin ka san mashin ɗinsa kuma sai ka gan shi a wani mashin ko a caɓa ka hango sai ana ganin wannan ba shi ba ne, to sai ya zo kuma sai ga shi ɗin. Kaga wannan me ke gwadawa? Ashe a nesa baka gane shi ba, amma da ya zo kusa ba. To manzo Allah dan suna nesa bai iya gane su ba, amma da suka zo sun zo kusa ba zai iya gane su. Fa yakmil wala ya'rifu annahu akharu, bai iya ganewa. Fa idza sara bi haisu yatamayyazu min ghairi aw rifa, in sun zo kusa da zai iya ganewa, zai iya ganewa. Wa yuridu anna dhalika yaqa inda wuruduhu ala al-hawd. Kaga nan an ga gama mai lokacin da zaje mai shan alwan al-qasrani. Wa huwa tahqiqun nafis, ma da ce wannan magana ne mai kyau. Fa idza sawadan aziman fa qila li hadha ummatuka wa ma'ahu 70,000 yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala adab. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ce ma'anahu wa ma'a ha'ula'i 70,000 min ummatika, a cikin al'ummarka akwai mutum 70,000. Fa kaunuhum min ummatika, cikin al'ummanka la shakka fihim, babu shakka a ciki. Wa amma taqdiru fa yahtamilu an yakuna ma'anahu wa 70,000 min ummatika ghayra ha'ula'i. Wasu za su to zai iya yiwa bayan wa'annan da ka gansu ɗan aljanna ne, to akwai wasu mutum 70,000 da za su shiga gidan aljanna a cikin al'ummanka gaira haula, ba tare da wa'annan ba. Wa laysa ma'a haula, ba tare da wa'annan wanda ka gansu ba. Wa yahtamilu, zai iya yiwa kuma me an yakuna ma'anahu fi jumlatihim 70,000, dukkan su mutum 70,000 ne. Wa yuriduna hadha riwayat wa yu'ayyidu hadha riwayat al-Bukhari, zai tabbatar da wannan riwayat Imam Bukhari sai hadha ummatuka wa yadkhulul jannata min haula'i 70,000. Kaga ya ce min haula, daga cikin wannan da ka gani, kaga ya tabbatar da cewa ciki. Wallahu ta'ala a'lam. قال في الفتح إمام ابن هذا cikin Fathul Bari المراد بالمهملة المعناه فإن ال70,000 المذكورون من جملة أمتك, cikin al'ummanka, لكن لن يكونوا في الذين أرد, أما بعد cikin wanda ka gansu إذ ذاك a lokacin. Fa arada ziyadatu fi taksir ummatika bi idafatin 70,000 ilayhi. Ana nufin cewa me bayan wa'annan da ka gani ne, to akwai wasu 70,000 da za su shiga gidan aljanna a cikin al'ummanka ba tare da an musu hisabi ba, a cikin al'ummanka ba cikin wanda da ka gani ba ma kaɗai. Nan ya ga yawansu wanda za su shiga gidan aljanna ne. To bayan haka kuma me a bayan wa'annan yawansu akwai mutum 70,000 wasu daban wanda za su shiga gidan aljanna ba tare da Hisabi ba azaba. وقد وقع عند رواية محمد بن فضيل، يا ذو رواية محمد بن فضيل لك حسين: ويدخل الجنة من هؤلاء 70,000 بغير حساب. وفي رواية عنبسة بن القاسم عن حسين: هؤلاء أمتك ومن هؤلاء من أمتك 70,000. Cikin wayannan al'umman ka ne kuma cikin su akwai mutum 70,000. Wa ashara haula ila ummati ila ali anna al-kasa'is min ardati wa yahtamilu an takuna ma'a bi ma'ana ay falta'allafat riwayatu abin da yake cikin riwaya. Qala al-jami'a fallahu a'lam, malai yake cewa Allah ji kansa yake cewa hakaza qala fil fath ma'a bi ma'ana min, wa hadha yahtaj ila subut min ahli al-lugha wa yata'ammaluha, wallahu ta'ala a'lam. Thumma nahada min babin nafa ay ya duba ay qamar susamhi man Allah ya tashi min majalisi zalika fa dakala al-manzil fa kada an-nas mutane suka fara maganganu kuma an takallamu wa tanazar, suka yi maganganu tsakaninsu. Al-munazara fil ilmi wal mubahis, suka dinga kai kawo cikin ilimi daban-daban, fil nusus shari'a, cikin shari'a, ala jihati istifada, dan kowa ya amfani da kowa, wa izharul haqqi, dan gaskiya ya faru, wallahu ta'ala alam. Wa fi ulaika alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabin, fa qala ba'dhum wa la'allahum alladhina sahibu ala cikin su wanda suke sahabban manzo Allah. Wa kasiru sani yaqulu sahaba bi sahab min babi ta'aba sahaba. Wa qala ba'dhum wa la'allahum alladhina wulida fil islam wa lan yushriku billahi wa dhakara al ashiya. Wasu ne halawan da ba su taba shirka ba aka faɗi wannan. Fadakala walan yas'aluhu walan yufassiru lahu, manzo Allah shi gida bai fassara musu ba, bai su tambaye shi musu ba. Wa fi riwayat Muhammad bin Fudail fa afada al-qawm, wasu suka bi ganganu, qala nahnu alladhina amanna bihi wattaba'na fa nahnu hum alladhina awladuna alladhina wulida fil islam, hala su ne wanda aka haife su cikin musulunci, fa inna wulidna fil jahiliyya, mu an haife mu a jahiliyya ne. Fa balaga annabi sallallahu alaihi wasallam fa kharaja fa qala. Wa fi riwayat Husayn bin Namir qala Husayn bin Namir, to wannan ruwaya Husayn bin Namir shi ne aka tume shi da wannan magana, Husayn ibn Namir. To malamai su ne suka tuhume shi da wannan kuskure da yayi a ciki. Yace amma nanu fa wulida fi shirki walakin amanna billahi wa rasulihi walakin haula'i hum abna'una, hala su ne. Wa fi riwayatin hadisi Jabir qala ba'dhum hum shuhada, suka ce ai su ne ma shahidai. Wa fi riwayatin man raqa qalbahu lil islam, wanda zuciyarsa tana mai tun da ma musulunci take tunani. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fito. Amma alladhina tahduruna fi, kuma manzo Allah ce me kuke tattaunawa? Fa qala fa akbarahum fa qala hum alladhina la yarqun, su ne wanda ba su. Hakaza fi riwayat Sa'id bin Mansur, haka ya zo riwayan Sa'id bin Mansur ce me hum alladhina la yarqun. Wa qala ghayruhum badal la yatakawwanun, ay la yatakawwanun. Wa lafz al-Bukhari qala kanu la yatakawwanun, ay ba su yin ruqiya, wala ba sa yin lalas, wala yastarqun, ba sa yin ruqiya, wala yatatayyarun, ba sa yin canfi, wa ala rabbihim yatawakkalun. Qala fi fatih ittafaqa az-zikr hadha arba'a mu'zam riwayat fi hadith Ibn Abbas. Wayannan guda hudun abubuwan me la yatakawwanu wala yastarqun wala yatatayyarun wala ala rabbihim yatawakkalun, wayannan lafuza guda hudun su ne majoratin marwaita suka rawaito shi. Haka Imam Ibn Hajar ya faɗa a ciki. Ila wa in kana inda ba'dhum taqdirun wa taqdim wa ta'khir, ko da wasu sun kawo wani abu daban a farko, ilin la yatatayyarun wa la yastarqun ko la yatakawwanu daban-daban da suka kawo, zai iya yiwuwa sun kawo wannan daban a nan daban. Wa in kana ba'dhum taqdim wa ta'khir, wa kadhalika fil hadith Imran bin Husayn inda Muslim, yani alladhina taqaddamuna qabla hadha, wa fil lafz saqata wa la yatatayyarun, aw riwaya ne la wa la yatatayyarun ba aka kawo wannan ba. وقد أنكر الشيخ تقي الدين ابن تيمية هذا الرواية، ابن تيمية إنكار من الرواية، يعني رواية سعيد بن منصور هذا بلفظ ولا يرقون، شيء باسا ينقية، وزعم أنه غلط من رواة، يتي wannan kuskure ne cikin marwaita. Wa allatu anna bi annahu ruqya yuhsin ila alladhi yarqi, kaga me wanda yake me zai karanta mu ne, ai kaga me ai yana kyautata mu ne wanda zai masa ruqiya. Fa kaifa yakunu zalika matrukun bil tarki, to za a ce kuma me ana buƙatar mu bari.
An samu wurin tsayawa lokaci.
To ba damuwa. Wa aidan qarraqa Jibril nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ai Jibril ma ya masa ruqiya. Karshe ke lokacin da manzo Allah bai da lafiya an masa sai ai Jibril ya masa ruqiya. To za a ce kuma haka wa raqa nabi sallallahu alaihi wasallam ashabu, kuma manzo Allah ba yayi ruqiya masa sahabbansa. Me ya tabbatar manzo Allah ya ruqiya masa sahabbansa? Manzo Allah yayi ruqiya ma Sayyidina Ali lokacin da idonsa yake ciwo, za a bashi ya tuta zai je buɗe kai bara. Ai ya masa addu'a a ruwa, shine ruqiya. Ya shafa a idonsa ya sha, Shikenan shi idon ma ya fi gani da ita sama da wanda take da lafiya. In kai addu'a ma wani fa kawai ya samu sauƙi, shi ma ruqiya ce, ka karanta masa Qur'ani. To manzon Allah yayi, zai yi a ce kuma bai halatta ayi ba. To shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Man istata'a an yanfa'a akahu falyaf'al. Manzon Allah kuma ya ce wanda yake da daman ya amfana dan uwansa ya amfana. Wan naf'u matlub, ana neman ka amfana. Misali ko yanzu karatu na da muke, ai mun yi ne dan me? Dan mu amfana da junan mu. In ba haka ba me sai a ce kowa ya je su yi littafin ya karanta da kansa. Mun bai ba? To kamar marar lafiya ne, dole yana buƙatar mai jinyarsa. To kamar haka ne. Wa qala falyaf'al wan naf'u matlubun. Wa qala wa amma al-mustarqi fa innahu yas'alu ghayrahu wa yarji'u naf'ahu, kuma ne zai roƙa ne a masa, kuma zai bi wa tamamu tawakkul yanafi dhalika. Amma cikin tawakkuli yana ko yana kwara. Fa inna innama al-muradu wasfu as-sab'in bi tamam at-tawakkul, fala yas'aluna ghayrahu an yarqa wa la yakununa wa la yatatayyaruna min zalika min shay. To shi ne abin da yake ciki da sauransu. Akwai maganganu daban-daban da yake ƙarƙashin wannan. Za mu zo mu bari sai mu zo mu karisa wannan abubuwan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu karisa Kitabul Iman, wani sati kuma sai mu fara Kitabul Tahara.
Assalamu
Shikenan kuma mun gama Kitabul Iman, yanzu kuma za mu shiga maganar alwala, sallah da sauran ibadu. Shikenan. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Maganin Isra'i ana yin sa sau ɗaya ne ko an yi sau ɗaya?
A maganar sau ɗaya ne kawai.
Na?
Sau ɗaya ne kawai.
Sau ɗaya ne.
Eh.
A hadisi Bilal ya zo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin mafarki ne na alwala ɗin nan da yake yawaita yi.
Nami. Eh, a mafarki yayi. A mafarki ne. A mafarki ne manzo Allah yake. Ai manzo Allah yayi mafarki, mafarkin sa a dare.
Kuma har yanzu lokacin da abokinsa biyu Allah ya aiko su ya ɗauke su sama abin nan kamar ranka ya ma abin nan Jibril.
Wanne? Eh, wannan ba manzo Allah yana ganin ya shiga gidan aljanna da sauransu. Manzo Allah ya shiga gidan aljanna lokacin da Isra'i da Mi'raj. Ya ga abubuwa daban-daban, ya shiga wuta ma ya ga abubuwa daban-daban. To amma lokaci yana ganin Madina zai mafarki, shi yasa manzo Allah ya ce ana masa wahayi kashi biyu. Wahayin da ake masa ya ji sauƙi ba wahala shine kaman hadisin Umar dan Khattab, ittala alaina rajul shadid bayan siyab. Kaga malaika Jibril ne, kaga manzo Allah bai sha babu wahala a cikin. Amma lokacin da ake saukar masa Qur'ani yakan jigata, kai ana tsananin sanyi, in ana ne manzo Allah ana saukar masa Qur'ani za ka gani goshinsa na gumi saboda abin da yake karɓa. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin, saboda nauyinsa, nauyin da yake da shi, nauyi yake da shi. Qur'ani yana da nauyi. Shi yasa Allah ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati. Kaga wani ne Allah ce wa inna min al-hijara lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakashifu me wa inna minha lama yatashaqqaqu fa yakhruju minhu ma fa yakhruju min alayhim. Kaga me saboda me? Wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Kaga me? Duk wannan gwada cewa tsoron Allah yana sa su fada cikin sauran. Muna roƙon Allah za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muke da kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya gafarta mu iyayenmu wanda Allah ya ji kansu, Allah ya saka kabarukan su. Muna roƙon Allah abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Allah ka karɓa mu da wayanmu da dabarar mu, Allah ka mana sauƙi da saukin ka ya Allah. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.